Ba abin da zaka karanta da harafi ɗaya na waɗannan ayoyi ka roƙi Allah sai an baka shi. In ka karanta suratul Fatiha, duk abin da ka roƙa za a baka. In ka karanta ƙarshen suratul Baqara, duk abin da ka roƙa za a baka. Kun ji irin sirrorin da sahabbai suka samu, sai suka je suka fashe sirrorin. Don haka yau wani ya je ya musulunta ne, ya dawo yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna ɗaure da wani mahaukaci a ƙarfe yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum Fatiha kafa bakwai. Ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa. Kwana 3 yana karanta Fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taɓa hauka ba. In kana da buƙata ka karanta suratul Fatiha, to amma ka san ɗan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum, kowa sai ga to ya iya Fatiha, ko ya karanta ma ba za ta yi ba. To kajin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taɓa roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ka bani kaza, sai ya ce mishi ka roƙe ni da kaza, ka faɗi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai ƙarfi, wata addu'a mai ƙarfi. Sai Allah ya ce mishi ya Musa ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce to ai Allah duk wannan kowa ya iya, gama gari ce duk ko isla yana yin koyo. Shine sai Allah ya nuna mishi falalan la ilaha illallah. Ya ce da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a ɗora ta a tafi na mizani, a ɗauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu a ɗora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da suratul Fatiha cewa to ai kullum ana yi, maiwa da baka san wannan falalar ba. Yanzu tun da ka ji falala daga bakin wanda ya isa ya faɗi falala, duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah, ka karanta suratul Fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta amanar rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Kar ka roƙi Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun daɗe muna addu'a ne ma dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, kar ka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su, suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su, dagacin gari kunama ta harbe shi ko maciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kun ki to shikenan, mu ma shikenan. Yaya suka kawo raguna 100, aka je sai tofa wa dagacin gari me suratul Fatiha, ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba, sai ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya min ba, kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka ya kai haka, to ku raba, ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga suratul Fatiha ɗin nan tana da power ƙwarai da gaske. Amma kana son ka ji sirrin suratul Fatiha, ga littattafai biyu zan gaya ma. Madarijus Salikin fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ibn al-Qayyim. Wannan inda Madarijus Salikin ha
Kusa da alwato sama sama hannunka sama ne.
Ina yake?
Eh, kusa da shi.
Aha, Madarijus Salikin. Wannan littafin jama'a an daɗe ba a buga shi. Mun sha wahala. Na iya tuna nawa na farko da karo-karo na same shi. Mujalladi 3 ake buga shi da. Mujalladi 2 kalansu daban, mujalladi 1 kalan shi daban, da karo-karo da ƙyar. Wannan littafin Ahlus sunna ba su da kamar shi kaf, wanda zai kawo maka abubuwa na asrar na gaskiya. Ibn al-Qayyim ya rubuta shi, almajirin Ibn Taymiyyah. Wannan littafin shi ke compensating ɗinka akan abin da sufaye za su baka na ruɗani. A ce maka ga sirrin kaza, ga sirrin kaza, to ga na gaskiya nan. Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk girman littafin nan yana ƙoƙarin fito maka da sirrin suratul Fatiha ne.
A cikin Fatiha kuma yana ƙoƙarin fito maka da sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafi na biyu shine At-Tibbun Nabawi. Ka je ka same shi, shi ma na Ibn al-Qayyim. Zaka ga sirrorin da ke cikin Suratul Fatiha. Duk matsalar da za ta same ka a duniya, ka karanta Suratul Fatiha ka roƙi Allah. Duk inda ke maka ciwo, karanta Suratul Fatiha ka tofa, karanta ƙarshen Suratul Baqara. Saboda haka wani ya ce ya riƙe kundin shi ba zai baka ba, wani yana da bara ya ce ba zai baka ba, ka ce ya riƙe, manzon Allah ya ba mu tamu barar kyauta. Ina fata an gane.
Sirri na gaba kuma na ƙarshe cikin wanda za mu iya kawowa a yanzu saboda lokaci shine wato waraka daga cututtuka na gangan jiki. Jama'a, ku saurara ku ji da kyau. Kana da ciwo ya dame ka, iyalin kana da ciwo ya dame ta, iyayenka da 'ya'yanka da danginka da masoyanka da abokanka, wani ko wata yana da ciwo ya dame shi, kana neman waraka kuma ka ɗaga hankalinka ga Suratul Fatiha, to wallahi ka bar gara basa. Ga magani nan mai sauƙi wanda ba sai ka biya ko kwabo ba. Ga magani mai sauƙi ba sai ka ɗaga majinyacin ka kai shi ko ina ba. Ga magani mai sauƙi wanda ba sai ka gayyato likita ba. Ga magani mai sauƙi da ba sai ma an yi bincike an gano me ya ciwon ba, sai ya warke da kansa daga can. Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yake cewa Fatihatul Kitab wa Ummul Qur'an wa Sab'ul Mathani wa Shifa'ut Tam wa Dawa'un Nafi' wa Ruqyatut Tamma wa Miftahul Ghina wal Falah wa Hafizatul Quwwa wa Dafi'atul Hammi wal Gham wal Khawfi wal Huzn liman arafa miqdaraha wa a'taha haqqaha wa ahsana tanzilaha ala da'ihi wa arafa wajha al-istishfa'i wat tadawi biha was sirri alladhi li ajlihi kanat kadhalik. Yace Suratul Fatiha magani ne akan dukkan wata cuta, ruqiya ce cikakkiya, mabuɗi ne na arziki ga wanda talauci ya masa katutu, buɗi ne da samun wato mafita da kuma kariya a inda ƙarfinka ya gaza. Ka shiga cikin wani hali, ƙarfinka ya gaza, ka rasa yadda za ka yi, an ritsa ka, karanta Fatiha kawai, ka dogara ga Allah, ka yi ta da gaske a zuciyarka, wallahi sai Fatiha ta cece ka. Ibnu Usaimin, Allah ya masa rahama, yake cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya ce ku ɗaliban ilimi za ku rinka gaya wa awam. Ya ce awam da yawa suna yin wai kaza ta kwana akan dami bata sani ba. Shine ga Fatiha akan kowa a cikinsu, amma sun je suna ta damuwa, suna ta rikicewa akan rashin sanin ina ne mafita in sun shiga damuwa. Yace ku je ku gaya musu sirrin Fatiha, cewa duk abin da suke so na ibada da rayuwa akwai a cikin Fatiha. In damuwa ta dame ka, zauna ka karanta Fatiha. Yace ku rinka fassara musu ita, za su gano sirrin da ke ciki, ashe suna kwana ne akan dabi ba sani ba. Ibnul Qayyim ya ba da labari, ya jingina akan wannan sahabin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id Al-Khudri, wanda ya ce wata rana sun yi tafiya shi da abokansa. Da suka yi tafiya sai suka isa wani gari. Wannan garin suka ƙi su ba su masauki, sai aka ce su tafi can bayan gari su zauna. Suna zama sai wani abu mai dafi ya ciji sarkin garin. Sai ana ta neman mai magani. Aka karaɗe dukkan masu magani, suka ba da iya magani, sarki bai warke ba. Duk abin da za a iya yi na dabarbaru ko allura ko a sha ko a shafa ko a hayaƙi ko a turara, duk wannan abun ya sa sarki bai warke ba. Don haka sai aka ce a tafi waje neman magani, duk inda za a samu sarki ba lafiya. Sai ga wasu suka zo suka same su, suka ce ku baƙi, ba mu sani ba ko cikinku akwai mai magani. Sai wani ya tashi ya ce ƙwarai akwai mai magani. To ku taimaka mana. Ya ce a ba taimako, sai dai a biya mu. Ai mu ma mun nema a taimaka, an ce ba za a taimaka ba, don haka mu ma na sayarwa ne. Aka ce za mu saya ko nawa ne. Wannan bawan Allah ya zo Ya kama kafan wannan mutum ya yi tofi, kawai sai ga mutumin nan ya tashi, dafi ya faɗi. Yana tashi sai aka yi ciniki, aka ba su tumaki ko awaki guda 30. Ya kama ya koro, yana zuwa sai Abu Sa'id suka ce da shi, kai, abin mamaki, ya aka kai ya warke? Ya ce wallahi Fatiha kadai na karanta, tunda ai su ba sani ba, a asirce kawai na shafa na karanta Fatiha. Ya ce kawai sai ya warke, na karanta ta ne da zuciya ɗaya, sai ga mutumin na ya warke. Shikenan sai ya tashi. Sai suka ce to in dai haka ne, tunda ba mu taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka akan sirrin Fatiha ba, ana haka ko ba a yi, gaskiya kar ya zama mun yi laifi ne, mu je wurin sa tuku. Sai aka tattara tumaki aka kora, aka je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce kaji kaji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, kai wa ya gaya maka a cikin sirrinta tan ana tofi da ita kuma a warke? Ku kasa, ni ma a kasa da ni. Shi da Ibn al-Qayyim ya ce ka dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yudrika, ta aka gano ashe akwai sirrin da har yanzu wani bai taba ganowa ba. Ibn al-Qayyim ya ce har yanzu ba za a kure sirrin Fatiha ba. Yace kuma an baka dama ka yi bincike duk abin da zaka iya ganowa na sirrin Fatiha, matuƙar bai saba da wani asul daga cikin usul din addini ba, ka fito da shi, muna so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wa ma yudrika ko wa ma adraka, ashe da bai taba koya musu haka ba, sai yanzu da yayi sai yayi ikrari. Dama ɗaya daga cikin hanyar da ake tabbatar da sunna shine taqrir, shine ya ce abin da aka yi kaza daidai ne. Shine Ibnul Qayyim ya ce wa min sa'adati tawfiq, yana ɗaya daga cikin rabo da dacewa, ya ce wa man sa'adahu tawfiqu wa u'ina bi nuril basirati hatta waqafa ala asrari hadhihi sura. Yace duk wanda ya samu dacewa ta rabautar da shi, ya samu hasken basira har Allah ya sa ya gano sirrin wannan sura ta Fatiha, ya yi ta maganganu da yawa. A ƙarshe ya ce aghnatu an kathirin min al-adwiyati war ruqa, wannan sura za ta wadatar da shi daga da yawa daga cikin magunguna da ake sha ko a shafa ko a yi allura ko a ɗaura ko a shaƙa ko a ɗaura a rufe. Ya ce surar Fatiha sai ta ishe shi. Ya ce wastaftaha biha min alkhairi abwabahu, da wannan sura zai buɗe ƙofofin alheri da yawa. Wa dafa biha min sharri asbabahu, kuma da wannan sura zai toshe ƙofofin sharri da yawa. Ibnul Qayyim bayan ya faɗi wannan, kun san abin da ya ce a cikin Madarijus Salikin? Sai ce ni wannan abin da kuke ji nake faɗa mujarrabu ne, ni na gwada. Ya ce bari in ba ku sirrin. Ka duba cikin Madarijus Salikin mujalladi na 1 shafi na 58. Ya ce kana ya aridu li alamun muz'ija, ya ce na kasance ina da wani ciwo da yake damina kwatsam, kawai sai ciwon ya fara, sai zo mun kamar masokiya, ai kun san masokiya ko? Ya ce in ya fara takadu taqba'ul harakatu minni, idan na fara wannan ciwo sai dai in tsaya kyam, ko motsi bana iyawa saboda tsananin ciwon. Wa zalika fi athna'i tawafi wa ghairihi, ya ce ko tawafi nake yi, gashi ina ibadar Allah ne, ya ce kawai sai wannan abun ya zo sai dai in tsaya kyam, ba a san me ya same ni ba. Fa ubadiru ila qira'atil Fatiha, ya ce da na gano ina farawa, kafin ka fara magana a nemo mun magani kaza isha, ayi wane ne a zuwa gwada a gajinin sa ya hau, ai ga first aid a gaban ka. Yace kawai sai in gaggawa sai in karanta Fatiha, wa amsahu biha ala mahallil alam, sai kawai in karanta Fatiha a tafina sai in shafa wurin da yake ciwon nan. Yace faka annahu hasatun tasqut, ya ce wallahi kai ka ce tsakuwa ne ina taba sai ka ji kyam ta faɗi, kawai sai in miƙe kamar ba ni ba ne. Yace jarrabtu zalika miraran adida, ya ce ni na gwada wannan sau adadi da yawa. Wa kuntu akhudhu qadahan min ma'i Zamzam, sannan sau da yawa nakan ɗauki kofi in zuba ruwan Zamzam a ciki, fa.
Fa aqra'u alaihi al-Fatiha miraran, sai in karanta suratul Fatiha in ta maimaitawa, fa ashrabuhu, sai in sha, fa ajidu bihi minan naf'i wal quwwati ma lam a'had mithlahu fi dawa. Yace sai in ji wani irin ƙarfi da wani irin amfani da wani irin kuzari a jikina, irin abin da ban taɓa jinsa ba akan maganin da ake sha a warki. Kan kuma tafi Ibnul Qayyim babban likita ne cikin manya-manyan likitocin zamaninsa, wanda ya yi rubuce-rubuce ma akan likitanci, amma yake cewa na gano cewa a cikin Fatiha akwai abin da baka buƙatar ka sha magani, baka buƙatar wani ya soke ka, baka buƙatar a ɗauki jininka, ballantana sai an gwada. Ubangijin da ya kawo jinin, ka roƙe shi da suratul Fatiha sai ya ɗauke ciwon ba tare da an ɗebo jinin an gwada me a ciki ba. Wannan yana ɗaya daga cikin sirrin Fatiha. Allah Ubangiji ka albarkace mu da suratul Fatiha.
Guda huɗu cikinsu kuma guda hudun nan aka zo duk abin da ke cikinsu aka kwashe shi gaba ɗaya wanda ake da buƙata da shi aka ba annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, aka tattara mai su cikin Ƙur'ani. Ƙur'anin nan kuma aka ɗauki Fatiha, suratul Fatiha ita ce sura ta farko a cikin Alƙur'anin nan, aka ɗauki suratul Fatiha aka tattaro duk manufofin annabawan nan aka sa a cikin suratul Fatiha. A cikin suratul Fatiha ɗin nan aka ɗauki aya ta 5 aka ware ta, ita ce manufar annabawa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta mawa, kuma kai kadai muke neman ka taimake mu akan wannan bauta. Idan ka taimake mu akan bautar nan za mu tsira. Shikenan, a bauta mai kuma a tsira. Shikenan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kowa in ya taho in ya zo ce ake ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Mutane na ku zo ku bauta ma Allah, ba ku da ban bauta shi kadai. Shi yasa suratul Fatiha take ɗauke da sirrin da Allah kadai san sirrin su. In ka kasa addu'a da ita, ka kasa kiro sirrorin, ka ce kawai ta tawassalu bi sirril fatihatil kitabi, Allah ya ma kaza, ka gama. Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad yana cewa suratul Fatiha duk wani wanda zai faɗi sirrinta zai faɗi ya abin da Allah ya haskaka mai ne ciki, amma ita ce surar da tafi kowace sura sirrin da ke cikinta Allah kaɗai santa. Da ta masani wannan wal Qur'an shine ita wadda abu saba'u masani abun nan wannan Qur'ani in ka karanta ta, in ka zo sallah babu ita ba sallah. Duk wani abu da za ka yi in mai albarka ne sai ka faro da ita saboda da farkonta, saboda kai al'umman kai kana cikin mabiyan Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Sammahu Allahu Muhammadan, Allah ya ce shi Muhammad, dukkan annabawa sai da suka yabi manzon Allah. To kai ma sai ka yabe shi a matsayinka na mabiyansa, sai aka ce maku Hammaduna. Shi yasa duk abin da za ku yi sai kun fara da ita sannan yayi albarka. In babu shi babu. In za ku yi sallah sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Idan za ka ci abinci, in ka ci abinci ka gama ka ji daɗi sai ka ce alhamdulillah sannan kai abin da ake so. Idan za ka yi huɗuba ko za ka yi magana sai ka fara da innal hamdalillah ko alhamdulillah wassalatu wassalamu ala duk abin nan da za a tafi, saboda darajar wannan matsayi na mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe kenan wannan yana nuna cikin Fatiha sirrin da ke ciki ba ɗan kaɗan ba ne. Ko damuwa kake ji, ko ciwo kake ji, ko wani baƙin ciki ne yake damunka, ɗauke ta kai ta karanta ka gani, karanta ta a cikin Zamzam ka sha, ka sha mamaki. Ibn al-Qayyim da kanshi ya faɗi, ya ce malamin sa Ibn Taymiyyah yayi magana, shi ma ya sani, ya aikata, ya gani lokacin da ya ce mujarrab ne, bayan nusus da suka sani shay'un ne mujarrab. Yace ya taba zuwa lokacin da ya fara zuwa aikin hajji, ya isa yana cikin damuwa, yana cikin baƙin ciki, ya ce amma da ya ɗauki suratul Fatiha ya sa ta a Zamzam ya karanta ta kaman so bakwai ya sha, ya ce sai ya ji an kwance shi kamar yadda ake kwance goro. Ya ci gaba ɗaya an kwakwance shi, kamar an kwakwance shi daga cikin matsaloli. To ya za a yi masu Ibn Qayyim ba su yi fama da matsaloli ba, wanda suka yi ta taɓo har da Yahudu da kowa ma, ba dole ba. Saboda haka sirrin ta ba ƙarami ba ne. Kuma ga hadisin da ya nuna ma wannan sarki da abin da ya ci, wani da ya zo kawai sahabin annabi, ai da ya zo abin da ya ɗauka kenan ko cikin ku akwai wani mai magani, ku ne kuka ce ku ne mabiyan annabin nan da ake magana, ko akwai wani sirri tare da ku, ga sarkin mu kunama ta cije shi ko maciji, wallahu alam, wani abu ya cije shi dai irin waɗannan, ai gashi na yana ta suma, an rasa inda za a sa shi. Yace muna da shi, muna da sirri, to zo ku ba mu. A'a ba za mu ba ku ba tunda ku marowata ne, ai mu ma mun ce ku ba mu masauki kun ki, yanzu in kuna so mu ba ku magani sai dai kuma mai tsada da ku. Aka ce za a ba su awakai masu ɗimbin yawa akan wannan.
Za mu ba ku awaki da tumaki masu yawa. Aka na manta adadin su. Suka ce za mu ba ku, suka ce, ya ce to shikenan. Ya ko zo ya karanta suratul Fatiha ya tofa masa, ya ƙara karanta ya tofa masa, ya ƙara karanta ya tofa masa, ya ce in an jima ma zan dawo ƙara. Kafin ya dawo suka ga ya fara murmujewa. Aka dawo ya ƙara, suka ga ya miƙe, aka ƙara, shikenan ku kawo alƙawari. Ya warke tsaf kaman ba abin da ya taba taba shi. Kai ma da ke ku yi ka gani. Sha mamaki. Shi yasa mai Ibn al-Qayyim da ya zo sai da ya faɗi magani, ya ce magunguna kala uku ne. Ya ce magani na farko shine wanda Allah da kanshi ya gaya mana, ya ce magani ne kaza, to shine Qur'ani. Ya zo sai wanda aka ƙara samu cikin nassin shi da zuma. Daga nan aka taho aka yi ta, sai ya ce na biyu shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce gashi gashi ga waɗannan magunguna ne, kamar habbatu sauda, zaitun da su wane ne. Wannan duk in mutum yana so Zadul Ma'ad babu yayi musu ma ya kawo su. Wannan shine magani na tashi na farko. Mataki na biyu wanda suka je suka koya kamar likitanci, waɗanda za su je su yi karatu a kai, ce kaza an sha ana haɗa da kaza, a sha guda kaza, a sha guda kaza, in Allah ya so za a shikenan shi ma magani. Mataki na uku na aqaqir, waɗanda za a ba da sun sani wannan itace kaza an sha aka haɗa da wannan ana sha, su gada suka yi, ba dole sai mutum ya yi karatu ba ko bai da karatu, aka gaya mai in ka ji ciwo kaza tsinki wannan kasa, in ka ji ciwo kaza tsinki wannan, kamar yadda nan naka ba mu labari, in kunama ta cije ka, ka je ka shafa albasa ko Allah ma aka ce ko agoga, kaga wannan aka ba dole sai mai karatu ba, sai ko ji kawai zai yi, shikenan ka riƙe. Ko kuma idan abin nan ya cije ka, menene ma maciji ka sa menene kace na kashu, kaga to kaga waɗannan su kama a ƙaƙir sunan su, zaka iya ji na wannan, zaka iya ji na wannan. Shi yanzu da ya faɗi wannan ɗin nan ya ji ne shi ma, kuma an gwada an yi. To wani ma yana iya samu wata ciyawan kuma ita ma ya ce ita ma an sa tana yi, ba shikenan ba. Idan yanzu aka ce idan ka nemi kitsan burduddugi now in ka nemi kitsan burduddigi ka sa hannunka ka shashafa hannun ka sa hannunka cikin wuta sai ka ji ba ta kama ka. Eh shine me burduddigi dan Borno ya fi ƙarfin ka. Malam Sani, menene burduddigi? Wani iri ne? Yawwa, ka ji to dan Borno. Da kana mi? Ba za ka kashe shi ba? To dan ƙaramin nan ne kuke gani, kai kana ji an ce maka shi fa burduddigi kato ne fa, yafi sauran duka girma. Amma fa fushi da shi, mu da lokacin muna yara ai muka yi fushi iyaye kada kada kukumura fuska kamar fuskar nan kamar ta burduddigi. Saboda haka za ga yana fushi yana haka, tana haka, tana kumbura, tana su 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 yayi fushi. A ce ka gaishe ne yana fushi kamar fuska kamar ta burduddigi, yana ma mutane fushi ba. Sai za ka je makaranta ka je za ka wayo ka duka tsiya. Na? Cizo, ai dan kaɗan guda ɗaya. Shi ne ma mai cizon dama wannan ai. Ban ji ba. Ai shi ne dama, ai shi ne ɗin da kake jin ana cewa ai burduddigi, to ba fushi gare shi ba. To cikin shi maciji ke samun kayan aiki. In maciji ya haɗiɗiye shi, ya haɗiɗiye shi, ya haɗiɗiye shi, sai dai ya samu wani wuri. To daga nan in kayan aikin shi da sun ƙare, yanzu ya ƙara samun additional reinforcement na kayan faɗa. Da ya fushi mai bala'i, sannan kuma in yayi cizo, in yayi har ya caki mutum, to kuma abun sai dai adda. Amma in ya gama ƙarar da su, ai shi yana harbi, yana sara, abun shi na raguwa ne, yana ƙara dafin na raguwa. To sai ya je haɗi irin waɗannan burduddigin, ya haɗiya, ya haɗiya, ya haɗiya. To ya ƙara fushi, ya ƙara kuma kayan aiki. To daga nan in ya tafi dan Borno, kai dan Borno. Kun gane ya jama'a? To irin waɗannan abubuwan saka ga ana faɗin su, to sai a ce su ma magani ne, amma bit tajarrub ake ganin su saboda tajriba ko saboda abun nan, ba dole ne wannan sai malamai ko sai abun nan ɗin su ba, to sai a samu wannan. Ala ayyati hali, amma fa ba maganar da muke kenan ba, ya aka ma muka zo nan naman ce. Saboda haka abin da ake so mutum dole ya san akwai Allah, akwai halittunsa, akwai bayinsa, kuma kowane suna tsayawa matsayinsu, kuma Allah yana ba da umarni ya ce a yi ko ya ce a bari, kuma shine manufan wahayi da aka aiko annabawa manzannin Allah su zo su ce ma mutane ku yi kuma ku bari, ga hanyar da za ku bi a kai ku wurin Allah, wanda ya saba ma wannan hanya zai gamu da fushin Allah tabaraka wa ta'ala.
In an ga dama fushin nan a shiru a ƙyale shi sai an je lahira. In an ga dama fushin nan a fara ɗanɗana mai tun a nan duniya. Ya fito ko? Wa qada ala asma'ihi.
Wanda kaga yana sallar dare, Allah ya zaɓe shi. Duk wanda ke iya tsayuwa a cikin dare, to kar ya bakin cikin ko me ya same shi a rayuwa, wallahi ƙarshe wannan abin zai zama alkhairi. Babu abin da ke sa Allah madaukakin sarki ya sa mutum ya fi ƙarfin matsalolinsa a duniya da lahira kamar sallan dare. Babu abin da ke sa mutum ya fi ƙarfin maƙiyarsa kamar sallan dare. Babu abin da ke sa ka samu garantin samun duniya da lahira kamar sallan dare. Lokacin da Allah subhanahu wataala ke so ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci duk duniya, ya canja ma duniyan tafiya gaba ɗayan ta, ya juya ta, da Allah ya kalli zuciyarsa sai gina ta da sallan dare, domin da wannan ne kaɗai za ta iya aikin da ya kamata. Shi yasa ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lulluɓa, ba lulluɓa ce mafita ba, kum, tashi tsaye ne. Qumil laila, tashi kai sallah a cikin dare, illa qalila, face kaɗan. Nisfahu, in kana da ƙarfi sallaci rabinta, aw inqus minhu qalila, ko ka rage kaɗan daga ciki, in ma za ka iya fiye da rabin, gwargwadon dai damar da kake da shi, ko raka'a biyu ne ta minti 5 dai kan fito alfijir kai, ko minti 3 ne ka dai yi, Allah ya saka cikin masu yi din. Aw zid alaihi, ƙara akan abin da kake iya wanka samu iko. Warattilil qur'ana tartila. Da duk Allah ya dinga fada inna nashi'atal layli, wai me yasa ake mai wannan ginin? Dalilin shine inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Za mu saukar da wata magana mai nauyi, masoyanka za su koma makiyanka. Wanda kake gani yana son ka, daga zuwanka da wannan saƙon zai rikice zama maki. Wanda yake baka zai hana ka. Shi yasa da bala'i ya bala'i dole ma kai hijira ka koma Madina, saboda masu badawan babu su, sun yanke, masu taimakon sun koma kuma masu su ne masu rusa shi. To a ƙarshe Allah subhanahu ta'ala sai nuna masa sakamako a can ƙarshen suran, sai ce da shi inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil layl. Allah ya san kana tashi kai sallah a cikin dare, kuma kasuwancin ta ci riba. Dan a ƙarshe ya ce da shi inna Allaha kana ghafurar rahima, shine ƙarshen sura. Allah ya maka gafara kuma ya yafe maka. Kuma ga da'awar sannan yana kallo bai bar duniya ba sai da ta zo ta mamaye duk duniyan, aka koma ƙarƙashin faɗinsa. To wannan Allah na kawo shi ne saboda mai koyi da hakan, mu ma ya zamto mun samu mun ɗosano daga wancan albarkan da Allah ya bashi da. To shine sai malai wannan rubuta littafin ya kawo hanyoyin da zaka bi cikin sauƙi ka rinka sallan dare, domin ita sallan dare tana daga cikin ibadan da zunubi ma ke sa a ƙwace ma mutum. Ba wanda bai santa, duk wanda ya ji falalan da ke ciki sai ka jiran shi yana so, duk wanda ya ji hadisanta sai ya ji yana so, amma wanda ke iya yin ta kuma ba su da yawa. To galibi laifuffuka, musamman laifi na ido na kallo, idan mutum na kallace-kallacen da Allah bai so da rana, to Allah bai yadda idanuwansa su buɗe a cikin dare, sai dai dinga sharan bacci cikin dare. Kuma za ka yi mamakin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sukan wanda ba sa sallan dare, ya siffanta su da cewa himarun bin nahari jifatun bil layl. Da rana suna aiki kaman jakuna wurin neman abinci. Ba Allah ya ce waje alnan nahara ma'asha ba? Da rana zaka ga an dage ana ta neman tuwo malam. Yace amma kuma jifatun bil layl, in ka bi gidajensu cikin dare yanda ka san mushe ba wani motsi ta ana karanta Qur'ani a cikinsa. To waɗannan laifukan ranan suna iya sa a shiruntar da darare.